Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni kuma wace irin jarabawa ce ta same ni da haka zo ka dawo ƙofa gidanmu?
Na yo shiga ta mutunci, na zo maki a mutunce domin mu yi magana ta mutunci kuma tsakanina da ke. Ina son in tabbatar maki da cewa ni mai arziki ne, kuma Allah ya man tarin dukiya.
To ba zuwa kai ka gaya min cewa ka zo a wannan lokacin don ka ƙara gaya min kai mai arziki ba ne. Ka zo ne ka jaddada min cewa an ziyarci ɗantani mai wanki, an yi hayar kaya, a zo a yi man ƙarya da su ƙarya arziki. Ni wallahi na ɗauka ka tafi ka tafi kenan.
Yaudara kuma? Me ya kawo batun yaudara a cikin al'amarin nan? Ya kamata fa ki fahimta fa ki gane cewa ni mai arziki ne, kuma idan kika aure ni zaki huta, zaki shana, wallahi duk abin da yake so zan maki. Wannan kayan da kika gani sababbi ne ful, tela ya ɗinka mani, da su ne wanda na ware wanda za mu ci amarci na da ni da ke. Shi ne dai azarbabi na ɗauko na fara sakawa in zo in nuna maki ni mai arziki ne.
Lallai kam kayi garaje, ka tabbatar da cewa ba mai arzikin ba ne kai, tunda har kayan da zaka sa angwancin ka shine zaka ɗauko kuma ka zo wurin budurwa da su, to ya tabbata kai maƙaryaci ne. Don haka dan Allah ka koma, bari in gaya maka, kar ka sake zuwa ƙofa gidan nan daga yau. Ni yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka ka kama gabanka.
Kwana 3?
Tabbas.
Kin ga ni na san ba ma yar wasa tsakanina da ke. Da gaske kike sauran kwana 3 aurenki?
Da gaske yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka na gaya maka kar ka ƙara zuwa nan ƙofa gidan.
To billahi azum auren ba zai yi ba. Wallahi sai na lalata auren nan. Duk hanyar da zan bi in lalata shi, wallahi sai na lalata shi.
To bari in gaya maka, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Ni da Allah na dogara kuma shi zai man maganin duk abin da kai niyya. Saboda haka baka isa kai wani abu akan aure na ba. Na dai gaya maka daga yau kaka sake zuwa nan ƙofa gidan. Saboda haka ka wuce ka ba ni.
Ai in kin ga na zuwa ƙofar gidan nan, to na ganki cikin gidana ne.
Ba ko za ka taɓa gani na ba.
In ba na ganki cikin gidana ba, wallahi ba zan taɓa daga maki kafa ba. Kai!
Kai, Malam Bala. Zo, dama wurinka na tsaye.
To.
Magana ta Allah wurinka na zo.
To.
Ka shedi na kawo.
Na
matarka. Abin da ke tahe da ni. Kaga ina ganin girmanka, kana da mutunci da kima a garin nan. Matarka tana fakewa da guzuma ta halbukar sana.
Me ta yi? Me ya haɗa ka da matata?
Tana ɗaukan kayan dillanci da adashi tana shiga gidaje. Wallahi in banda Allah ya sa aure na yana da ƙarhin danƙo, da tuni ta ɓalla shi.
Na fahimta dai, ka sama matata ido. Ko? Ka sama matata ido. Malam kake ko tsidahu ko wane ne, bari in gaya maka. Daga yau sai yau, idan ka ƙara matata ta basanta hanya, ka sa wannan da babban idan naka marasa buɗewa ka kalle ta, Allah isa. Ɗaya, ce min ɗaya. Na biyu, ko gidanka ta kai ba a dashe ba ko mi ta je yi, kana laɓewa kana jin muryar matata mai zaƙi.
Ina Malam Bala.
Ga wani.
Magana muke ta masu hankali.
Kai.
Ba ta yara ba.
Bari.
Dakata. Na dai gaya maka. Idan matarka ta ƙara zuwa gidana, kotu ce za ta raba mata.
To bari, ka ma zo inda zan gaya maka wani abu. Na fahimci dai so kake ka ɓata min lokaci. Ta aike ni. Ran ta ya ɓaci ta ga na daɗe ko?
Dakata, dakata. Aike wannan na farali wanda Allah ya ɗora ma na iyalinka ko kuwa ita ta aike ka?
Aike na ta yi. Yo, ba ta aike na?
Sakarai.
Na yadda. Ka tsaya dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka tai. Ka bari in dawo.
Tsaya nan in jira.
Ka tsaya nan ka, dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka bari in dawo.
Wannan an yi shawara, wannan an yi shawara.
Ai dan kada bata mata lokaci.
In tsaya in jira ka, ka je kai ka aiken ta ka dawo.
Ƙwarai da gaske. Ka bari in dawo.
Kada in bata mata lokaci.
Ka tsaya nan, ka bata mata lokaci.
Haka rai. Tun muna 'yan yara aka yi wani abu wai shi ana ce da shi cibitas, buhun shiririta. Ana agwan masiri kamfo da kai. Aikin banza aikin woyi. Haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kawai baka iya. Allah shirya.
Ya Hajjaju. A'a.
Hajiya. Yanzu kake dawowa. Tun ɗazun ina jiran ka ka kawo min kalanzir zan yi girki da shi.
A'a. Da na zo kalanzir ɗin na nan ki cikin kicin na aje. Iskewa ne kina bacci, kin ga bai kamata in tada ki ba ko?
Me yasa baka tada ni ba?
Tunda ban san iya wahalar da kika sha ba. Shi yasa sai na aje shi kicin sai na koma waje. Kuma saboda 'yan dashi ka zo su tada manki.
Sai na tsaya maki gadi kowa gida, duk wanda ya zo sai in ce mashi ba ta nan.
To ka kyauta kuma.
Haja, nace dama akwai magana da nake so in ga miki. Lokacin da kika aike ni ɗasu sayan kalazar ɗin nan, ina wani dattijo da ke can gangare, wani ɗan tsoho mai ɗayan fama da rawani ɗin nan. Kawai sai ya tare ni. Ya ce mani wai matata ta yi wane ne, ta je gidan shi, ta yi gulma. Na ce mashi kai, in gaya maki na aje jarkan man.
Sai ka ce mashi me kai kuma?
A'a, ai ce mashi ne in ya haihu ga uwar shi ya tsaya in dawo kin aike ni, saboda kada in bata miki lokaci.
Au, yanzu har za a iya taɓa ni ka ce sai ka je kana ba za ka iya ɗaukar mataki tun daga nan ba?
La ilaha illallah. Cewa ne dan kada ki ga na daɗe, shi yasa na ruga na ce ya bari in dawo, amma ai na san yana ce yana jira na, yanzu zan koma in yi watsa watsa da shi, in yi kaca kaca da shi. Ba a taɓa ki a zauna lafiya. Allah hutu yake, bari in je.
Kaga dawo. Kar ka je ka taɓa shi, ka je ka ballo mana ruwa, ba ga yanda yake ba ne.
Kai!
Ya haƙuri zai sake. Zo mu shiga daga ciki.
Ni na hajiya ba a taɓa ni, a zauna daidai. Ko wata taɓa hajiya ni ya taɓo. In kana son zaman lahiya ni ka taɓa ni, amma ka taɓa hajiya, la ilaha illallah.